أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon halarta wannan taro namu na Daru Taskiya, wanda ya zama maulidi ne tare da bayyana manufofi na wannan a tafiya a garin Potiskum mai tarin albarka, wadda muke gabatar da shi a rana kamar haka, Asabar 21 ga watan Jumada Akir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444, wata ta yi daidai da 14 ga watan Januwari shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillahi, muna cikin Daru Taskiya, so kuma da yawa suna ji ana cewa taskiya, taskiya ko taskiyatun nafsi, amma da yawa akwai buƙatar su ji me ake nufi da shi wannan taskiyatun nafsi din, saboda da yawa suna tsammanin cewar kawai ka gabatar da ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da kana hasada ga wasu, ko kana cutar wasu, ko kana shirya makirci a wasu, ko kana mugunta a wasu, ko kana lalata al'amarin wasu, dukka cewa wannan ba zai cutar da imaninka ba. Wadda kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala tun da wuri ya sanya Annabi Ibrahim alaihi salam yake ƙoƙarin sanya nuna wa duniya cewa shi Annabi Ibrahim alaihi salam mutum ne da Allah subhanahu wa ta'ala zai yalwata zuriyarsa, jama'a da dama za su shigo cikin wannan zuriya tasa, ko mu ce za su fito daga cikin wannan zuriya. To idan har mutane da yawa za su fito daga zuriyar Annabi Ibrahim, sai ya zama mutanen da suka fito idan sun ga ɗan uwansu zai ci gaba ba sa so. Idan sun ga ɗan uwansu ya samu ƙaruwa sai su ji ransu ya ɓaci. Idan suka zama sun ga wani abu da ya kamata su gyara sai su ɓata. To wa'innan al'ummar da suka zama a haka, anya za su ci gaba kuwa? Ba za su je ko'ina ba. Shi yasa shi Annabi Ibrahim tun wuri yake roƙawa al'ummar da za ta rayu a bayansa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilmu tazkiyatun nafsi, su samu wani ilimi wanda yake wanke zuciya daga dukkan datti na irin waɗannan abubuwa wanda idan har an jarrabi mutum da su, to fa ya shiga uku. Za mu gani Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a harshen Annabi Ibrahim alaihi salam, yana cewa: "Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Ibrahim da kansa yake wannan addu'a: "Rabbana, ya Ubangiji, wa ba'as fihim rasulan, ya Allah, turowa wa'annan jama'a da za su rayu a bayana manzo. Amma manzan ta yaya? Manzan ya zama minhum, daga cikinsu manzan yake. Manzan idan har ya zamo daga cikinsu, me manzan zai yi ya zama aikinsa? Shine ya tulu alaihim ayatika, zai dinga karanta musu ayoyinka ya Allah. Idan yana karanta ayoyi, menene abin da za a samu a ƙarshen wannan karanta ayoyi? Za a samu ilimi. Wa yu'allimuhumul kitab, sannan zai dinga sanar da su littafi, wal hikima, da kuma hikima wanda za su samu daga shi wannan manzo da Allah subhanahu wa ta'ala za ka turo. Sannan wa yuzakkihim, kun ga kalmar taskiya kenan. Wa yuzakkihim, manzon zai dinga tsarkake su. Ta yaya? Zai dora su akan wata turba wanda idan har sun bi wannan turba, zuciyarsu ba za ta saura da datti ba. Wanda wannan a dattin shine wanda za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana a cikin Alƙur'ani cewa idan dattin ya zo ba a samu wannan taskiya ɗin ba, to fa an samu matsala. Kai tsaye idan mun fahimta, su wa'yanda muke bin su a su Prof Ibrahim Ahmad Maqari, me yasa suka ɗauko wannan suna suka ce shi ne sunan wannan tafiya? Suna buƙatar zukatan bayan Allah su samu ruƙi zuwa ga, su samu hawa zuwa ga wani matsayi wanda wannan matsayin matsayi ne wanda komin iliminka idan ka rasa shi kakan iya faɗawa matsala. Shi ne za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala a wani gurin yana cewa: "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Allah ya ce duk wanda ya tsarkake ransa, ya zama ran ta fita daga cikin hasada da ƙin cutar da mutane da cutar da al'umma da aikata wasu laifuffuka, idan har rai ta samu wannan, to fa duk wanda ya samu wannan, to fa ya samu babban arziki wanda wannan arzikin babu irinsa. To kai tsaye idan har ɗan adam ya shiga wannan makaranta ta Darut Taskiya, me ake tsammaninsa da ya samu? Ana tsammaninsa da ya samu wani canji, wanda canjin nan a aikace mutane za su fahimta cewa wane mutumin kirki ne, wane baya ƙoƙarin zaluntar mutane, wane duk wanda ya zanna da shi daɗi yake ji, baya shiga ƙunci a zamansa da wani. Idan kuma aka ce ka rasa wannan ilimin, to fa kai tsaye ka shiga masifa, wanda shi ne za mu ga a da yawa a hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko wani sashi daga cikin abin da dattin zuciya ke zuwa da shi. Manzon Allah ya ce Innal hasada ta'kulul hasanat kama ya'kulun nar, kama ta'kulun nar al-hatab. Manzon Allah ya ce innal hasada, lalle hasada, ta'kulul hasanat, tana cinye kyawawan ayyuka. Sai manzon Allah ya ce kama ta'kulun narul hatab, kamar yadda wuta take cinye itace. Kenan duk lokacin da ya zama ɗan adam ya tsinci kansa cikin wanda suke da datti irin na zuciya, to fa ya samu matsala, matsalar da lalle yana buƙatar likita mai wanke masa wannan matsala, wanda shi ne abin da ɗariƙa take ƙunshe da shi. Idan aka ce kana cikinta, to akwai wasu lazumai da za a baka, saboda an san cewa zuciya tana ƙunshe da wasu abubuwa. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, cewa rai tana ƙunshe da wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala a wani wurin ya faɗa mana cewa wa hadainahun najdain. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ɗan adam akan wasu hanyoyi guda biyu. Ɗaya, ɗan adam gashi nan yana kallanta da idansa na basira. Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake buƙata daga bayi shine bayi mu iya bakin ƙoƙari mu tsarkake zuciyarmu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, mu zanna da bayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta da zama irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Idan mun yi haka, to wannan mun samu tazkiyatun nafsi. Sannan daga cikin abin da shi tazkiya ta ƙunsa shine bawa ya zama yana bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, yana jin Allah subhanahu wa ta'ala ɗin a ransa. Da yawa daga cikin mutane akwai wanda suna faɗawa cikin wani abu wanda wannan abun kai tsaye yana sa su yi ibadu da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai saurari wannan ibadu da suka yi ba, saboda ibadun babu jawo Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zuciya. Wanda wannan shine za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yana cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Sai Allah ya ce fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ce mana, kama arsalna fikum rasulan minkum. Allah ce kamar yadda muka turo muku manzo daga cikinku, kamar yadda muka turo muku manzo daga cikinku. Menene aikin wannan manzon? Allah ya ce yatlu alaikum ayatina, manzon yana karantar da ku ayoyinmu. Wannan ayoyi da manzo yake koyarwa su ne abin da ya zama ayyuka irin na manzo ɗin. Wa yuzakkikum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma manzon yana ba ku wani ilimi, wanda wannan ilimin zai sa zuciyarku ta zama zuciya ce tacacciya, wanda babu riya a cikinta, babu hasada, babu cuta, babu ganin kai, babu ƙoƙarin ganin wani daga cikin bayin Allah ya ƙasƙanta kai ka ji daɗi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala Yake koyar da bayi cewa Allah subhanahu wa ta'ala sukutum ya turo manzo wanda yake kunshe da wannan aiki. Sai Allah ya ce wa yu'allimukumul kitab, wannan manzo yana koyar da ku littafi. Kun ga a nan bayan an kawo tazkiyatul nafsi din, sai kuma aka kawo batun a koyar da littafi, wanda wannan koyar da littafi shine aikin manzo. Wal hikmata, kuma manzon yana ba ku wani ilimi, wanda ilimin nan malamai suka ce in an ce alhikimata shine hadisai da manzo yake a sanar da mutane wanda suke fita daga bakinsa. Sai Allah ya ce wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon kuma yana koyar da ku wani abin da kuka kasance ba ku san shi ba. Wannan manzo da yake koyar da ku abin da ba ku san shi ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fazkuruni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ambace, ku tuna. To a nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fazkuruni, me yake a nan gurin? Abinda zai ba mu al'ajabi, wannan fazkuruni da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, da yawa daga cikin mutane suna ganin cewa ka ɗau carbi kai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya wadatar, ka ambaci Allah, ka tuna Allah. Tare da lokacin da kake yi ba mamaki hankalinka yana kan wani abu ko yana wani guri, tunaninka baya tunowa kake kirawa kake ambata. Wanda da yawa za ka samu wani ma yana da'irar zikirin juma'a, wani ma yana da'irar wazifa, ana ta la ilaha illallah, sai ka ga hankalinsa baya kan abin da bakinsa yake faɗa. Wanda a komo a Hausa za ka gane faskuruni da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba yana nufin kawai bakinka ya ta la ilaha illallah, tunaninka da ƙwaƙwalwarka suna wani wuri bai. A Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatar tunaninka ya zama bai ɗaya da abin da kake faɗa a cikin daga zuciyarka zuwa bakinka. Wanda kai tsaye idan har ya zama ɗan adam ya rasa wannan dama, to daɗin da ake ji na zikirin Allah ba zai ji ba. Daɗin da ake ji na zikirin Allah ba zai ji ba. Wanda kai tsaye idan har mutum ya rasa wannan, yana iya faɗawa da'ira ta munafurci. Wani baya faɗawa, amma kuma asalin abin da ake buƙata ba zai samu ba. Lokacin da ya zama kana kiran Allah, sai zama tare da tunaninka da kwakwalwarka yana haɗe, to za ka samu lada. Kuma lokacin da kake haka, to ka shiga cikin wanda Allah yake cewa azkurukum ɗin nan. Shi kuma Allah da ya ce mana azkurukum, da menene Allah zai ambace mu? Da gafararsa, da biya mana buƙatar mu, da ɗaukaka matsayinmu, da girmama mu, da buwayantar da mu, da duk samun wasu abubuwa na kyaututtuka na Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin shi ne Allah ya ce mana fadkuruni azkurukum. Za mu samu wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawartawa Wanda yake ambatan Allah subhanahu wa ta'ala bai ɗaya tare da tunaninsa, wanda kai tsaye ko a Hausa za ka ga wannan, wani zai ci wani ai yau tun safe nake ambatanka. Idan ya ce tun safe nake ambatanka, carbi ya ɗauka, irin misali yadda muke wurdi ya ɗauka yake ta misali ya Musa, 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 Musa. Ba haka yake nufi ba. A yana ta tuno ka, iya ga yaya za a yi ku haɗu ko yaya za a yi ya ganka. Kun ga kai tsaye wannan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buri daga gurinmu, cewa mu zama masu tuna Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. Lokacin da muka zama haka, to duk abin da muke buri daga gurin Allah wanda yake ba wa masu ambatansa, to za mu samu a wannan lokaci. Lokacin da muka rasa kuma, to fa mun samu wani naƙasu wanda ba za mu isa zuwa ga inda ake da buƙata ba. Shi yasa za mu ga har a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake ta koyarwa shine mutane zuciyarsu ta zama tsaf, ta yi daidai da gangar jiki bai ɗaya, to sai a samu abin da ake da buƙata. Lokacin da kuma aka rasa wannan fa, to bawa zai fada wani hali wanda halin zai zama a bayyanansa yana sabawa da abin da ke cikin ransa. Misali, kaya ado, ka gyara, ka fito ga ka a mutum, riga tsaf, hula tsaf, tufafinka komai ya zo, amma kuma zuciyar fa, zuciyar ta zama ba ta yi daidai da gangar jikin ba. Kun ga wanda ya zama zuciyarsa ta saba da yadda zahirinsa yake, ai shi ake cewa munafiki. Wanda ya zama a bayyana ga abin da yake bayyana a tare da ku, amma kuma abin da yake ɓoye a ransa ba yadda kuke gani ba ne. Kun ga ya saba. To abin da ake ta kiran mu a kai shine kullum wannan taskiya ɗin mu same ta, ya zama zukatanmu sun zama zukata ne irin na bayin Allah tsaf, yadda gangar jikinmu take tsaf, ya zama cikinmu ma tsaf yake, babu jin wani bawan Allah zai tare mana wani abu ko ya hana mana wani abu, ko in Allah ya bashi mu yaya za mu yi mu samu. Wannan shine, ina ganin zan haƙura haka nan in tsaya. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.